Ka bar mana yaron nan namu. Sanda kake mulki akwai wani ɗan Niger Delta a gindinka ne? To ka bar mana shi, ba ruwanka. Shine ko ga Obasanjo ya fito yana faɗa da shi yanzu. Shine Obasanjo ya je yana goyon bayan su, kuma za su tsaye da su Sule Lamido. Shine faɗan da ya kacaɓe mun kai baka sani ba. Shine faɗan da ya kacaɓe. Yanzu an kama 'ya'yan Sule Lamido, ana kaza, duk yadda za a yi blackmailing duka. Duk abubuwa ne suke ta wasan kura da hankalin mutane. To a taƙaice, da ilimi shine kawai za ku gano waɗannan abubuwan, kuma da ilimi shine za ku zauna lafiya. Matan aure, kar ku sake ku zauna ba ilimi. Ƙarshen magana ta kenan. Kada wanda ya bar matar shi ta zauna ba ta da ilimi. Kowa ya je ya sa matar shi a makaranta. In na ce makaranta, ina nufin makaranta ta koyan addini, shine awwal wajibin. Sai kuma ka tsaya ka duba ko akwai buƙatar a sa ta ta ci gaba da karatun boko. In babu buƙata, ba lallai ba ne. Ku dai ku je ku yi. Kuma akwai buƙatar, don za mu ce duk 'yan kasuwan Tudun Wada su tafi FCE ne? Za mu ce duk 'yan kasuwan Sabon Gari da Kwanan Singa su je su Aminu Kano College of Legal Studies? A'a. Suwaye suke da buƙata? Suwaye ga sun cancanta? Ya zama muna da wakilci. To haka matan aure, ba wai kowace mace ta ce wa mijinta sai ta je ta yi. 'Yan.